Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan rana ta 6 ga watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya 1445, wanda ta yi daidai da 16 ga watan uku na shekarar miladiya 2024. Muna nan a suratu Maryam, wanda da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a aya ta 89 ko? 88. Bismillah, Malam Yusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Na'am. Jiya Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana yanda za a kawo ‘yan wuta a durƙushe a bakin wutan jahannama. Kuma la yamlikuna shafa'ata, ba su da wanda zai cece su, babu shi kawai wanda ya mallaka musu wani abu na ceto ko taimako, illa man ittakhadha inda rahmani ahdan, sai wanda ya cika alkawarin da ya ɗauka tsakanin shi da Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna ga irin ta'asa da irin laifufuka manya-manya da suka aikata a nan doron ƙasa. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu waladan. Suka ce shi Allah mai rahama ya riƙi ɗa. Allah yana da ɗa. Wanda suka faɗi wannan maganan nau'in al'umma guda uku ne. Akwai mushirkan Larabawa masu bauta gumaka, su sun ce mala'iku, dukkan mala'iku ‘ya'ya ne na Allah amma mata zalla. Su irin shirkansu kenan. Su kuma Yahuda suka ce Uzairu ne ɗan Allah. In ka je Suratu Tauba, su kuma Kiristoci suka ce Isa ne ɗan Allah. Saboda haka dukkansu a duniyan, imma ka samu ahalul kitabi Yahudu da Nasara Kirista, ma'abuta littafi, imma ka samu masu bauta wa gumaka. To dukkansu sun sanya wa Allah ɗa, sun ƙirƙiri ɗa, sun jingina ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki da Larabawa mushirkai suka ce Allah ya riƙi mala'iku a matsayin ‘ya'yan Allah, sai Allah ce a shahidu khalqahum, Suna nan suna kallo ne aka halicci mala'ikun har suka gano ‘ya'ya mata ne su? Tunda mala'iku mun sani, imani da su wajibi ne, yana daga cikin rukunan imani mu a wajenmu musulmi. An tu'mina billahi kai tsaye, sai wa mala'ikatihi, sai wa kutubihi, wa rusulihi, wal yawmil akhiri, sai wal qadari khairihi wa sharrihi. Rukunan imani su ne ka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki a matsayin abin bauta guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya. Ka yi imani da mala'ikun Allah gaba ɗayansu a matsayin bayi ne na Allah, su bayi ne na Allah, ba sa ci, ba sa sha, ba maza ba ne, ba mata ba ne, ba sa fitsari, ba sa bayan gida. Kuma la ya asuna Allah, duk inda mala'ikan Allah yake baya saba wa Allah, ma'asumai ne. Wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da ake umurtansu su aikata. La yasbiqunahu bil qawli, ba sa rigayan Allah su yi wani magana ba tare da umurnin Allah ya rigaya ba. Wahum bi amrihi ya'malun, da umurnin Allah suke aiki. Sannan kai imani da manzanni gaba ɗayansu, ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam daki daki domin shi katarar. Imani da littattafan samaniya gaba ɗaya, Zabura, Attaura, Injila da Alƙur'ani, amma ka yi aiki da Alƙur'ani dalla dalla, shine littafinka na ƙarshe da katarar. Sai ka yi imani da ranar tashin alkiyama, cewa eh, ranar duniyan na akwai ran da za ta ƙare, komai zai tsaya cak, kuma za a tashi a gaban Allah a yi hisabi, ka ba da sakamakon aikin da kai na alkhairi ko na sharri. Sannan ka yi imani da ƙaddara da take faruwa a nan, mai kyau da mara kyau duka Allah ne ya ƙaddara su. To kaga imani da mala'iku a yanda mu muka yi imani da su, su ba haka suka yi imani da su ba. Su Larabawa sun ce ‘ya'ya ne na Allah, Allah ya halicce su ya riƙe su can sama a inda yake, kuma ‘ya'ya ne na mata, Allah yana so ‘ya'yan shi mata, shi yasa ya riƙe su a sama. Su kuma nan Yahuda suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Uzairu ɗan Allah ne. Mun san kissan Uzairu. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu qala kam labithta qala labithtu yawman aw ba'da yawm. Wanda ya ba da yayi magana yana jaririn nan kuma yayi wannan al'amari. Su ma Annabi Isa Kiristoci suka ce ɗan Allah ne, saboda yayi magana yana jariri cikin tsumman goyo, kuma an haife shi ba tare da uba ba. Waɗannan su ne dalilansu na cewa Isa ɗan Allah ne. Waɗancan ko suka ce Uzairu ne ɗan Allah, waɗancan suka ce mala'iku ne. Dukkansu sun yi shirka da Allah, dukkansu Allah ya kira su mushrikai kuma kafirai. Amma yanzu wai ana ƙoƙari a nuna wai addinan duka ɗaya ne, Abrahamic religion. Ana so a dama su, a gwamatsa su a tene ƙwarya ɗaya, a nuna da Musuluncin da Christianity da shi abin a Yahudanci da dukkan ma wani gaba ɗaya addinan ɗaya ne, Abrahamic. Duk Annabi Ibrahim ne ta hanyar shi suka samu kawai. Wannan ko ba haka ba ne. Allah duk ya kafirta su a Ƙur'ani. Ko duk musulmin da bai kafirta wanda Allah ya kafirta ba, shi ɗin ma kafiri ne, domin yana doubting ɗin maganan Allah, yana musun maganan Allah, yana ja da maganan Allah. Alhalin Allah ce wa man asdaqu minallahi haditha wa man asdaqu minallahi qila. Babu wanda ya fi Allah gaskiyan zance ko gaskiyan magana. Yanda suka ɗauki mala'iku kenan. Allah ya ce lalle wannan maganan nasu laqad ji'tum shay'an iddan, lalle lalle kun zo da wani mummunan aƙida abun ƙi, magana a bar ƙyama a wajen Allah bata wuce irin ka ce Allah yana da ɗa ba. Domin in kana neman ƙasƙanta Allah ta kowace fuska shine ka dangana ɗa ga Allah, ka danganta ƙasƙanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Mu a matsayinmu na 'yan Adam, idan za ka yi interview da mu, ka ce wai me yasa kuke son ƴaƴa, me yasa kake son haihuwa, To za ka ga 'yan adam sun kawo maka abubuwa masu yawa da yasa suke so su haihu. Kaɗan daga cikinsu, mutum yana son ya haifi ‘ya'ya ne saboda ya samu mataimaka a ran da ya tsufa ya gaza. Ko ba haka ba? Na'am, dukkanmu nan inda muke ɗin nan, mu ‘ya'ya ne ga waɗansu iyayenmu da suka tsufa yanzu suna gida, mun karɓe su duka ɗawainiya. Mu muke musu ɗawainiyan, yanzu ‘ya'yan suke musu ɗawainiyan. Wani yana nan, kai kake fito da shi, ka kai shi masallaci, ka kai shi nan, ka mai abun nan, ya gaza, saboda haka kai ne mai kulawa da shi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wabil walidaini ihsanan, ku kyautata wa iyayenku matuƙan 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 kyautatawa, in ji Allah su in ma yablughanna ahadu, in ma yablughanna indakum al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan kariman واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Me al-ihsani? Al-ihsanu ismun jami'un li kulli khairin. Suna ne da ya tattaro dukkan wani alkhairi da jawo shi zuwa ga mutum, shi ake kira ihsani. Kuma duk wani sharri ka tunkuɗe shi daga kan mutum, shine ka mai cikakken ihsani. Duk inda alheri yake ka jawo shi, ka sada shi da shi, duk inda sharri zai bullo ya same shi, ka tunkuɗe shi. Wannan shine ihsani. Kuma aka sa aljanna ma a ƙarƙashin diga-digin iyaye don ka bi su a hankali, ka kyautata musu, kar ka ɗaga musu murya, kar ka tsawatar musu, ka kyautata musu, ka riƙa ga musu magana ta girmamawa. Me yasa ake haka? Domin suna buƙatan ka a wannan lokacin. Ashe mai buƙatan ɗa saboda yana tunanin nan gaba zai gaza, ɗan ya zo ya taking over. Kaga ka danganta wannan gajiyawa da gazawa ga Allah kenan idan ka ce Allah ya riƙi ɗa. Na biyu, ɗan nan za su taimaka ma ubansu ga duk wanda ya taso zai ci mutuncinsu. Shi yasa ɗa Laraba suke alfahari da yawan ‘ya'ya, amma na yanzu ana alfahari da ƙarancin ‘ya'yan. La'uta yanna malan wa waladan, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafaran, na fi ka yawan ‘ya'ya, na fi ka yawan kaza. Alfahari da yawan ‘ya'ya suke. Saboda ‘ya'ya idan aka san mutum yana da ‘ya'ya zunzurutun ‘ya'ya, ba a taɓa shi, ba a latsa shi, ba a nuna mai yatsa. ‘Ya'ya za su yi ta fitowa su kare martaban iyayensu, su kare martaban gidansu, su kare martaban danginsu, su kare martaban garinsu, su kare martaban ƙasansu. Duk ‘ya'ya ne suke wannan. Sannan har ila yau amfanin ‘ya'ya ga su nan za su maka addu'a bayan ka mutu. Zo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mutu ayyukansa sun tsaya illa min thalathin, ko sadaqatun jariyatun aw ilmun yuntafa'u bihi aw waladun salihun yad'u lahu. Idan mutum ya mutu dukkan ayyukansa da ibadansa sun tsaya sai dai abubuwa guda uku. Wato sadaka mai gudana da kai a rayuwanka tana gudana, gina masallaci, gina makaranta, gina bohol, gina gada, gina wata hanya, ko kuma shuka waɗansu bishiyoyi da ake amfanuwa da 'ya'yansu, ko waƙafi gidan marayu da makamantansu, ko ilimin da ka bari tsaftatacce wanda yake kan sunna da tauhidi ake ƙaruwa da shi. In ba a kan shi ba to bala'i kake samu daga kabarinka, domin ka gadarwa mutane ilimi gurɓatacce na bidi'a ko kuma na shirka, wal iyazu billah. Na uku, sai mutum ya bar ɗa nagartacce mai masa addu'o'i bayan ya mutu. Akwai inda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a gobe kiyama za ka ga mutum ya tashi ya ga ayyuka a gaban Allah ma malan nashi, a ce nashi ne, tsaunuka tsaunuka, dala dala dala. Ya ce kai ya Allah, ni a iya sani na a rayuwa ta duniya ban yi aikin da zai bani wannan ladan ba, a iya sani na. A ce addu'o'in ƴaƴanku ne da ayyukansu da suka muku. ‘Ya'ya sun amfani iyaye ko ba su amfana ba? To idan ka ce Allah Maɗaukakin sarki ya riƙi ɗa, bi ma'ana ya zamanto shi ma mabukaci, bai zamanto huwal ghaniyu ba.
To wannan naƙasu ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, naƙasu ne tsakani da Allah ta fuskoki masu yawa ƙwarai da gaske. Allah ubangi ya rufa mana asiri. Allah ce laqad ji'tum shay'an iddan, wallahi kun zo da wani abu mummuna in ji Allah, na cewa Allah ya riƙe ɗaɗin nan mummunan abu ne. Alaman da za ta nuna maka mummunan abu ne shine takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu haddan. Sama a lokacin da ake cewa Allah yana da ɗaɗin nan, Isa ɗan Allah ne, Uzairu ɗan Allah ne, mala'iku ‘ya'yan Allah ne, a lokacin sama tana dab da ta girgiza, ta daddare, ta kekkece, ta fatattake, ta rikito kan jama'a. Tana dab da yin haka, tana shakin. Ya tafattarna minhu shine izas sama'un fatarat, idan sama ta kekkece ta daddare, to sama tana dab da ta yi haka, sai dai ba sa yi saboda sai da izinin Allah. Sannan watan shaqqul ardu, ƙasa kuma ta girgiza, ta daddare, ta kekkece ita ba komai ya burma a cikinta kawai. Wata khirrul jibalu, duwatsu kuma su rikito daga inda suke, haddan su fatattake, su dandake, su zamanto ga'i. Saboda me? Munin abin da aka faɗa wa Ubangijinsu. Kaga sammai da ƙasai da me da duwatsu suna kishin Allah, suna kishin Allah. Wallahi da ba don Allah ya ba su umarni ya ce kada su yi wani abu ba da izinin Allah ba, da babu wanda zai haɗa Allah da wani a wannan daren ya kwana lafiya ko ya ce Allah yana da ɗa. Amma da yake masu faɗan ba sa sani, ya je ya faɗa, ya kwana faɗa, ya kwana faɗa a coci, ya kwana faɗa a wajen ibadan shi, ya kwana faɗa a wajen bauta gumakansa, ya dawo ya kwanta fes, har ya tuɓe riga ya baje a gado kai yana bacci yana minshari kamar wani abu bai faru ba. Alhalin ga yanda sammai suke shakin da ƙasai da duwatsu suna dab da su rikito kawai, gaba ɗaya su hautsi ne ma kawai, duniyar ma ta tashi. Me yasa ake haɗa Allah da wani? Subhanallah. Me yasa suke hakan? Me yasa suke girgizan? An da'au lirrahmani waladan, domin sun raya wa Allah Maɗaukakin sarki ɗa, sun ƙirƙiro ɗa sun danganta ga Allah, sun ce Allah yana da ɗa. Allah ce wa ma yanbaghi lirrahman, bai dace ba ga Allah, bai yi ba ne kawai a ce kaman Allah an yattakhiza waladan, a ce ya riƙe ɗa. Kwata-kwata bai dace ga Allah ba a kamanta shi da wai ɗa ko a danganta ɗa a gare shi. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabiran. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka, ya ɗaukaka, ya wuce nan fiye da yadda ake zato, ya ɗaukaka ɗaukaka mai girman gaske, ya yi nesa da wannan, ya barranta. Allah ya ce in kullu man fis samawati wal ardi, duk wani abun da kuke gani a cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke tsakaninsu, illa atin rahmani abdan, face sai ya zo wa Allah a matsayin bawa gobe kiyama. Ba wani abun da zai zo wa Allah gobe kiyama, a ta da kiyama ana tsaye a gaban Allah, ka samu wai wani yana tsaye a can gefe, wannan fa ya ce ni ma Allah ne. Aka ta da kai bayan ka mutu kenan, ka mutu aka ta da kai koya. Duk wani abin da za a gan shi a cikin sammai da ƙasai bakwai ɗin nan da abin da ke tsakaninsu, a gobe kiyama zai zo a gaban Allah a matsayin bawa ne. Ba mai zuwa a matsayin Allah, babu shi ne, ba a ma yi shi ba ne kawai, ba a ma yi shi ba. To su waɗannan irin masu maganganu na jafa'i, masu ƙirƙiran ƙarya suna dangantawa ga Allah nan, laqad ahsahum, Allah ya ce ya ƙididdige iya mutanen nan, ya san su, ya san yawansu, ya san su. Wa'addahum, kuma ya ƙirga su, ya ƙididdige su addan ƙididdigewa. Ana nan an yi menene? An yi filing ɗin sunayensu, sannan kuma an yi compiling ɗin sunayensu, an san su, an san yawansu, an san irin maganganun da suka faɗa ɗin. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaban.
Allah ce komai mun ƙididdige shi, mun rubuta shi a littafi, a fayil mun aji. Wa kulluhum atihi, duk irin waɗannan 'yan ta'annuti ɗin nan masu buɗe baki su yi ƙarya ga Allah, su danganta ɗa ga Allah ɗin nan, Allah ce dukkansu za su zo mun ranar tashin kiyama fardan, one by one, ɗaya bayan ɗaya za su zo gabana, in ji Allah. Tunda za ka zo kai kaɗai, to ka kwana da sani cewa baka da mataimaki kenan. Kai kaɗai za ka je wa Allah, ka kwana da sani baka da security. In da ka yi a nan soja ne, sojoji ne ke tafiya bayanka, kai ɗan sanda ne, ‘yan sanda ne suke mara maka baya, kai wani babba ne, a'a, ana tafiya da ‘yan masu gadi, a'a, ‘yan tawaga da baka taɓuwa. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce gobe kiyama kai kaɗai za ka zo gabana, babu su. Saboda haka kada ka yi expecting akwai wanda za ka tashi da shi wai yana mara maka baya, babu shi kawai, babu shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kai ma kana ganin alama ai, kai ma ka sani daga ran da ka mutu ai kai kaɗai ake zarewa ai. Ima a gidan gwamnati kai kaɗai za a zare a bar security, waɗansu suna Allah ya isa ma wataƙila haka za ka tara. Duk waɗansu da kake takama da su magoya bayan ka, sai ka yi, sai ka yi, kai ne, kai ne, kai ne, da an zare ka duk wannan hayaniyan ba mai iya zuwa ya kwanta kusa da kabarin ka ce shi nan zai kwana, saboda honorable ɗin shi ne, bai iya rabuwa da shi, ya rasa shi kawai. Kai ya ce a tona mai gefen kabari ma shi nan zai riƙa bacci, gudu zai yi. Ba wani mai zama da kai kawai, wallahi ba mai zama da kai. Masu tsaronka, masu gadin gida, direbobi, ‘yan banganka, ‘yan kazaɗinka, ‘yan dabanka, babu wani kawai, kai kaɗai. Yadda aka zare ka aka sa ka a kabari, to haka za ka je wa Allah subhanahu ta'ala. To daga nan za ka iya sani a lahira baka da mataimaka kawai sai aikinka, ba wanda zai amfane ka sai aikinka. Tun anan ma a duniya kana ganin alaman haka. Na'am.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
Na'am, Allah ce innal ladhina amanu, waɗanda suka yi imani ba su haɗa Allah da wani ba, ba su ƙirƙiri ɗa suka danganta ga Allah ba, ba su yi shirka ba, sun yi imani, tsantsan imani na tauhidi, na kaɗaita Allah da kuma kore ababen shirka ga Allah. Wa amilu salihati, suka yi aiki mai kyau, ba ɓarna da shirka a bayan ƙasa ba. To sayaj'alu lahum rahmanu wuddan, Allah zai sanya musu soyayyan juna, ƙaunan juna a gobe ƙiyama. Duk inda mumunai suke, wanda suka bauta wa Allah ibada ta haƙiƙa, ibada ginanniya akan tauhidi, ibada ginanniya akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aka zo aka abinda aka karanta a ƙur'ani, a hadisi, wa amilu salihati, aka zo aka sanya shi into practice, aka aiwatar da shi, aka yi aiki da shi, aka haɗu har a samu kwamiti, kwamiti, kwamiti. Wannan kwamiti na masallaci ne, aikinsu mai da'awa, aikinsu wa'azi, aikinsu gayyato malamai, aikinsu hana abin da bai dace ba, a gayyato malami. Wannan kwamiti ne a anguwa, aikinsu hana shaye-shaye, aikinsu hana kaza, hana kaza, hana kaza. Duk musulmai ne, mumunai ne suke haɗuwa suna irin wannan. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai sanya musu son juna da ƙaunan juna a gobe ƙiyama. Me yasa? Duk za ka samu kowa yana ƙaunan ɗan uwan shi, domin za ka samu akwai mu'imuɗin nan, akwai wanda suka ba da gudunmawa wajen shiryuwan wane. Wataƙila ya ji kaset ɗin wane, ya ji wa'azin wane, ranar malam wane da ya zo yi lecture ya ƙaru da kaza da da yake yi, ashe ba kyau, ya bari. Wancan da ya wa'azi, ya yi nasiha, ya ƙaru da kaza, ya ƙaru da kaza, shi ma ya ƙaru da kaza. Wannan ya yi wa ɗan uwan shi nasiha, babu kyau abin da kake yi, ka daina, ka daina, ka daina. To kaga wannan ya taimaki wannan, wannan ya amfani wannan, wannan ya amfani wancan, duk akan tafarkin Allah ta mu gudu tare mu tsira tare. Shi yasa kowa in ya tashi a gobe kiyaman ya ga sakamakon shi aljanna, sai ya tuna cewa wane fa ya ba da gudunmawa wajen samun wannan gagarumar menene nasara da rabo. Sai kaga kowa yana son kowa, kowa yana son kowa. Ce kai malam, zaman mu a majalisi ya mana amfani. Eh wallahi, alhamdulillah. Wallahi da kai ka san kai ka riƙa ɗauka na kana kawo ni a mota. Wallahi ka san kai ka bani advice fa baba, akwai da yake ba baba a lahira. Baba ya an bar shi a duniya. Duk an bar wannan. To wannan shi ya baka shawara, zo mu je karatu, wannan wani zo ka shiga makaranta mana. Ai na shiga makarantar Qur'ani ina a kai ma ka zo, a mu haɗu wallahi, mu riƙa muraja'a, mu riƙa kaza, mu riƙa kaza, wannan ya amfani wannan, duka akan al'amuran lahira da tsira gobe kiyama. To shi yasa idan aka tashi he kaga kowa yana ƙaunan kowa. Nasaran nan da aka samu sai kaga kowa yana ganin ai gudunmawa ne, wancan yana ganin gudunmawa ne, sai kaga ana ƙaunan juna, ana son juna. Wanda ‘yan wuta kuma sai kaga suna tsine wa juna albarka. To ba ga ta nan ba, kai kake cewa mu je sinima, gashi yau ga inda muka kwana. Kai ka ja ni, to da na ja ka dole ne ka bi ni. Ka san dama an saba hayaniya a nan, sai a tada ita a lahiran ma. Wannan ya tsine ma wannan, ya tsine ma wannan, wannan ya tsine ma wannan, ya tsine ma wannan. Saboda kowa ya ga sakamakon ba mai kyau ba ne, sai ya tuna wane ya ba da gudunmawa wajen lalacewan shi da kuma kasancewa a halin da ya samu kanshi a yau. Su suna la'antan juna, suna jagin juna, waɗannan kuma suna ƙaunan juna, suna son juna. To haka Allah zai sa. Allah Ubangiji ya sanya mu a haka. Daga ƙarshe Allah ya ce fa inna ma yassarnahu bilisanika, ya Muhammadu, ga Ƙur'anin nan na sauƙaƙa shi da harcenka. Harcen annabi mene? Larabci. To ga Ƙur'anin nan na sauƙaƙa shi da harcenka, gashi nan mai sauƙi ne. Kaman Allah yana so tunda zai ban kwana da wannan suran, za mu yi ban kwana da suran, ya ce mana to gafa hanyar tsira. Kun ga wannan alƙur'anin, Allah ce na sauƙaƙa muku shi. Izu 60 gashi nan. Na sauƙaƙa muku shi. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Ga ƙur'ani nan na sauƙaƙa muku shi wajen karantawa, wajen aiki da shi, wajen haddace shi. Gashi nan da larabci ne amma mai sauƙin karantawa, mai sauƙin haddacewa, mai sauƙi, mai sauƙi. Ku riƙe shi, ku halatta abin da ya halatta muku, ku haramta abin da ya haramta muku, ku yi riƙo da shi, kada ku yi wasa da shi, kada ku sake shi. Shine shiriyanku, shine nasaranku a nan duniya, shine nasaranku da rabonku a gobe lahira. Ku riƙe shi, gashi nan yassarnahu, mun sauƙaƙe shi. Litubashshira bihil muttaqin, kai taiwa masu tsoron Allah albishir ya Muhammad. Wanda ya kaza ya kamai albishir da lada kaza, wanda ya ciyar da marayu kamai albishir da lada kaza, ce yana daidai da kai, bambancin shi da kai kamar waɗannan yatsun a aljanna. Kai wa masu tsoron Allah albishir da shi, wanda ya azumi ya kula da shi, gashi gashi, wanda ya sallah ya kula da ita, gashi gashi, wanda ya cika mudu Bai tawaye shi ba, gashi gashi. Wanda ya kame harcen shi, bai yi gulman wasu ba, bai ci naman wasu ba, ga ta goma shi, ga ladan da zai samu. Wanda ya girmama makwabcin shi, gashi. Wanda ya kaza, ka yi ta musu albishir. Wa tunzira bihi qauman, kuma ka riƙa gargaɗi da wannan alƙur'ani wa mutane masu tsananin jayayya. Qauman luddan, ay alladudu fil khusuma, alladdu fil khusuma, al'alad, mutum mai tsaurin kai, mai ra'ayin riƙau, wanda baya sakewa. To ka musu gargaɗi da shi. Masu tsoron Allah ka musu albishir. Masu husuma da ɓarna da kafurci da bijirewa Allah, masu tsananin ra'ayin riƙau da jayayya, ka musu gargaɗi, ka nuna musu fa kiyama fa ba abun wasa ba ne, jahannama tana nan, kaza yana nan, kaza yana nan, sira'i na nan, mala'ikun mutuwa fa suna nan, kaza kaza. Ka musu gargaɗi, ka tsoratar da su. Wa kam ahlakna, sai Allah ya koma kan ‘yan ta'annutin nan masu shirka da Allah, masu cewa suna da kuɗi, suna da mulki, suna da dukiya, suna da kaza, Allah yana da ɗa. Allah ce wa kam ahlakna qablahum min qarnin, ya ce al'umma nawa ne muka halaka su a can baya, zamani bayan zamani, ƙarni bayan ƙarni, da muka halakar da su, in ji Allah, hal tuhissu minhum min ahadin, shin kana jin motsin ɗayansu yanzu? Misali, tun da muka halakar da Abu Jahal, ka taɓa jin labarin shi ko maganan shi ko muryan shi a doron ƙasa? Tun da muka halakar da Fir'auna da Hamana da Ƙaruna, hal tuhissu minhum min ahadin, shin ka taɓa jin motsin ɗayansu a doron ƙasa? Ko ka ɗauko wani kafiri da ka rayu da shi mai ta'annuti da ya mutu, ka taɓa jin labarin ya dawo? Ka taɓa jin rayuwan shi a doron ƙasa? Ka sake ganin shi? In muka kashe mutum, kana iya sake ganin shi ko ka ji muryan shi? Au tasma'u lahum rikzan, ko kana jin muryansu? Ba ka jin muryansu, ba ka sake jin motsinsu da takunsu da hulɗansu da wani a doron ƙasa. An mutum an mutu kenan. To a kiyaye, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya kare mu, ya kiyaye mu. Wannan shine ƙarshen suratu Maryam. In za mu shiga suratu Taha, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Na'am. Taha, suratu Taha. Wannan sura mai albarka da aka buɗe ta da harufa guda biyu, ta'un da ha'un, ko ɗamal hannu da ha babba. Na'am? Ha ƙarami? Ha babba ne, haƙuri kenan.
Eh, haƙuri.
Haƙuri in ya zo ƙarshe ana ha babba, in ya zo ƙarshe ana mai da shi haƙuri. Barakallahu fikum. Wannan sura mai albarka a jerin surorin Alƙur'ani 114, in ka ɗauko daga Fatiha, Bakara, Ali Imrana, Nisa'i, kana gangarowa, kana gangarowa, wannan sura ita ce ta 20. Kaga bayanta kenan akwai surori nawa? 122 ko da huɗu.
Wannan sura kuma makkiyatun, ta sauka a Makka ne. Idan ka ji an ce sura ta sauka a Makka, abinda ake nufi kafin manzon Allah ya yi hijira ya koma Madina. Ko da manzon Allah ɗin Madina ya je wani abu, ayan ta sauka masa a can, ba a ce mata madaniyatun, sai a ce mata makkiyatun, domin a lokacin manzon Allah da shi da iyalansa suna Makka. So shine abun la'akari, shine abun kallo. A ina yake lokacin da suran nan ta sauka? Yana nan a Makka da iyalansa. Amma sai tafiya ta kama shi Tabuka, sai ayan ta sauka a can, sai a yi attaching ɗinta a ce a Makka ta sauka, domin an lura a lokacin nan yake da iyalansa. Wannan shine makkiyatun kenan, kafin ya yi hijira a zuwa Madina. Amma ba zai hana a samu waɗansu ‘yan ayoyi ɗaya, biyu, uku ba wanda suka sauka a Madina. Amma kasancewa wanda suka sauka a Makkan su suka fi yawa, sai waɗannan su yi overshadowing, sai su rufe sauran kawai, sai a ce mata makkiyatun. Ba a cewa makkiyatun stroke madaniyatun saboda ayoyi biyu wanda ba na Makka ba a ciki. A'a, sai a ce makkiyatun. Sai an zo sharhi ne da tafsiri da bayani, sai a yi sorting out, sai a cire waɗanda ba na Madinan ba na Makkan, sai a yi bayaninsu. Amma a game garin ayoyin gaba ɗayansu sai a ce makkiyatun. Yawan ayoyin wannan sura mai albarka 135. Ayoyi 135. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna tawassuli wajen shiga wannan sura da karanta ta da yin bayani a game da ita da abin da ta ƙunsa, amma muna neman tawassuli da sunan Allah. Ya datar da mu, ya ba mu ikon faɗin daidai, ya seta harcenmu, ya yafe abin da za a faɗa na kuskure. Muna tawassuli da sunan Allah cikin dukkan abin da muke. Har abinci in za mu ce, mun ce bismillahi ko? Muna tawassuli. In ba haka ba, sai abincin ya ƙi shiga ko ya makale, ya ƙi fitowa. Akwai matsala kenan. Arrahmani mai rahama, muna son ya mana rahama yayin da muke karanta. Arrahim mai jin kai. Taha, kafin mu karanta wannan suran mu fara ta, fara jin bayaninta, bari mu karanta wani abu game da suran. Malam ya ce, hadhihi suratu makkiyatun, wannan suran mai ayoyi 135 ɗin nan ana kiranta makkiyatun, suran ta sauka a Makka. Sai dai ayoyi guda biyu. Ayoyi guda biyu. Na farkon su ne aya ta 130. Ina take a nan? Aya ta 130 daidai. Ita ce fasbir ko? Na'am. Fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'il layli fasabbih wa atrafan nahar la'allaka tarda. Da wannan da wanda take biye da ita aya ta 131, la'allaka tarda, ga ta nan. Wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayati dunya linaftinahum fi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Waɗannan su ne ayoyin da ba su sauka a Makka ba, a Madina suka sauka. Wa adadu ayatiha, yawan ayoyin gaba ɗaya jumlance 135. Suran ta fara da harafi guda biyu, su ne taha, sautiyataini littanbihi ala i'jazil Qur'an. Sun sauka ne domin su nuna wato gagara daudin Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani gagara badau ne wanda ya gagari kowa da kowa, ya gagari mutum, ya gagari aljani da shaidani ya kawo irin shi, duk ya gagara.
Wali hamli sami'ina alal insat. Kuma an fara da waɗannan harufan guda biyu ne domin ana son a ja hankalin mutane su yi shiru su saurara. وقد ذكرت منزلة القرآن بعد هذين الحرفين. Bayan waɗannan harufan guda biyu, kai tsaye sai Allah ya bayyana mana girma da darajan wannan alƙur'ani, da darajan shi, da darajan saukansa, da kuma darajan wanda ya saukar da shi, shine Allah Maɗaukakin sarki. Wato ƙur'ani ba abun wasa ba ne, wanda ya saukar da shi shine Allah, mamallakin sammai da ƙasai, masanin abin da ke ɓoye a ko'ina da masanin abin da ke bayyane a ko'ina. Suran ta ambata mana kissan Annabi Musa alaihi salam da Fir'auna, da yanda Allah ya fara wahayi wa Annabi Musa ya tura shi zuwa ga Fir'auna, da shi kuma neman da Annabi Musa ɗin ya yi cewa Allah ya ba shi mataimaki daga cikin ‘yan uwansa, shine Annabi Harun, ya ji daɗin tafiya da shi, yana ɗebe kewa da shi, su ƙarfafi juna wajen fuskantar Fir'auna. Sannan Allah ya bayyana mana yadda suka haɗu da Fir'auna ɗin, da yadda Fir'auna ya yi musu kwarjini ba sun gan shi ido da ido, da kuma saboda mutum ne mai girma wajen ta'addanci da kashe mutum yanzu yanzu kawai. Da kuma har ila yau yanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi yabo ga Annabi Musa alaihi salam. A cikin wannan surar akwai dialogue, wato zance tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. An tattauna, an mai da magana, wannan ya yi magana, wannan ya mai da amsa. An samu tattaunawa ta kai tsaye tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Sannan kuma suran ta bayyana mana yadda ta kaya tsakanin Annabi Musa da masu sihiri, masihirta, da kuma irin halin da Annabi Musa ya shiga. Ya so ya ɗebe tsammani da ya ga masu sihirin sun taru daga ko'ina, kowa ya jefa abun siddabarunsa, har ya so ya karaya saboda tsoro kada a yi mai, kada a rinjaye shi, a ci galaba a kan shi. Ya ce, ya Musa, la takhaf, kar ka ji tsoro fa. Domin Allah ya ce, na ga kana tsoro, na ga ka fara kaduwa, kada ka ji tsoron komai, innaka antal, kai ne a sama, za ka yi defeating ɗinsu. Mun ga kuma yanda ya jefa sandan shi ta zamanto kumurci, kuma ta haɗe dukkan abun da su suka jefa nasu igiyoyinsu. Mun ga kuma yanda al'amarin ya kaya, aka yi shi aka ƙare da imani. Duka masu sihirin suka duka suka yi sujada, suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Kafsawa ce mai kyau wanda ta samar da natija mai kyau. Mun ga yadda Fir'auna ya ɗora ƙaran tsana da azabtarwa ga waɗanda suka yi imanin nan da Annabi Musa, kuma ya nuna dama plan aka yi don a kunyata shi a idon duniya. Ya ce ai Annabi Musa ya gano daga baya malaminsu ne, ashe shi ne ogansu. An kirawo su kuma suka zo suka ce duk sun imani sun bi shi. Ashe an yi haka ne don a fito da Fir'auna a kunyata shi, a ci mai mutunci. To shi yasa fushinsa ya ƙaru a kansu sosai. Allah ya nuna mana a wannan surar lokacin da shi Fir'auna ya tasan musu zai gama da su, Allah ya tseratar da Banu Isra'ila da shi Annabi Musa. Da yanda kogi ruwa ne ya halaka Fir'auna mai cewa shine Allah Maɗaukaki sama da komai, sai ga ruwa ya haɗe shi ya kwanta can ƙasar ruwan. Ashe yana iya zuwa ƙarƙashin ruwa, gashi nan aka tsamo shi. Ga mu'ujiza na yanda Annabi Musa ya bigi tekun nan ya dare, ga yanda Annabi Musa ya tsira, ga yanda ya koma Turu Sina, ga yanda ya je ya gana da Allah subhanahu ta'ala ya karɓo attaura, ga yanda shi ma Musa Samir ya fito. Annabi Musa yana tuka, shi Musa Samir yana warwarewa. Annabi Musa yana ƙoƙari ya haɗa mutane da Allah, shi kuma yana ƙoƙari ya finciko su ya raba su da Allah ya jona su da shaiɗan. Ga yanda har ya samu rinjaye a kansu bayan Annabi Musa ya je ganawa da Allah. Ga yanda kuma wannan ɗan maraƙin da ya musu ɗin nan, sai shaiɗan ya shiga ciki yana ɗan motsa shi haka don su yi ƙara imani da shi. In suka roƙe shi sai ya wani irin ƙara su nuna ɗan maraƙin ya amsa musu buƙatu. Shaiɗan ba abin da baya yi. Kuma an nuna mana tsananin fushin Annabi Musa. Dama mutumin kirki yana fushi idan aka taɓa Allah. To ya yi fushi sosai inda ya jefar da allon da ya je ya karɓo saƙon Allah, kuma ya kama gemun Annabi Haruna yana ja yana fincika saboda haushi. Sannan ya zo a cikin sura ƙarshen shi Musa Samiri ɗin nan da ya ci amanan Annabi Musa, da ya juya akalan mutane daga tauhidi zuwa shirka, mun ji yadda ya ƙare. Allah ya jawo hankalinmu zuwa ga la'akari da tunani da wa'azantuwa da abin da ya faru tsakanin Annabi Musa da shi Fir'auna. A ƙarshen suran kuma Allah ya mana wasiya cewa mu riƙa zamanto masu haƙuri a al'amura, masu haƙuri, a daina harzuka, a daina fushi, a riƙa haƙuri a yanda aka samu kai, yanda ka samu kanka ka yi haƙuri. Wal'ifa, Allah ya mana gargaɗi mu riƙa kamewa. Mutumin kirki mai mutunci baya kutsa cikin alfasha. A ce an gawa ne da karuwa, ai kaga ba daɗi in kana da mutunci. An gawa ne da ƴan liwaɗi, ai ba mutunci. An gawa ne a gidan giya, ai ba mutunci, ba mutunci. Al'iffatu shine kamewa, mutum ya kare dignity ɗin shi da darajan shi da kiman shi. A ce wane ɓarawo ne, wane ɗan wiwi ne, ba za ka so ba, ba za ka so ɗanka a ce haka yake ba. To ka kare mutuncin kanka, ka kare wa gidanku mutunci, ka kare wa iyayenka mutunci da ‘yan uwanka da iyalanka a gida mana. Sannan wasalati, a cikin ƙarshe-ƙarshen sura Allah ya umurce mu mu riƙe sallah, mu riƙe sallah, banda wasa da sallah. Sannan kuma a ƙarshe, ayo cikin ayon ƙarshe Allah ya nuna mana kame kamen mushrikai wanda gumakansu, Allah ya nuna mana, ya fallasa mana gumakansu cewa gajiyayyu ne, ba sun gaza yin komai kuma ba za su yi maka ba. Da ƙur'ani kuma shine riƙe shi shine nasara. Allah ya nuna mana hikiman aiko manzanni. Sannan kuma suran ta kulle da azaba da kafirai za su ɗanɗana da girman ladan mumunai da za su gamu da shi a gobe kiyama. To wannan shine content na suran, abin da suran ta ƙunsa kenan, wanda za mu bi su ɗaya bayan ɗaya insha Allahu tabaraka wa ta'ala. In Allah ya ƙaddare mu da saukewa mu sauke, a inda duk muka tsaya azumi ya ƙare sai mu tsaya a nan, sai ga wanda Allah ya tsawaita rayuwansa kuma. Da fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace. So gobe insha Allahu za mu fara ɗin kai tsaye insha Allah, bayan mun ji abunda suran ta ƙunsa gobe za mu feffeɗe shi mu ji, mu ga abin da ke cikin. Ta yayi ba? To muna da tambayoyi yau, na gansu har guda huɗu, masha Allah.
Tambaya ta farko tana cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Allah ya ƙara wa rayuwar malam albarka, Allahumma amin." Ya ce, "Wallahi inni uhibbuka fillah, ahabbaka Allahu filladhi ahbabtani fihi." Larabci yayi anan, na san kun ji duka. Ya ce na fasara abu ɗan ƙarami kamar ka ce a ɗa'am. To ya ce yana so na don Allah. Na ce Allah ya so ka akan abin da ka so ni akan shi. Haka Annabi ya ce, in mutum ya ce yana son ka don Allah, ka ce to Allah ya so ka akan abin da ka so ni kan shi ɗin. Ina fata an gane. Ya ce na kasance ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta mai albarka ta Almanar, kuma Allah ya bani nasaran haddace Alkur'ani mai girma tun shekara ta 2018, 2018. To ɗalibi ne makena. Allah ya maka albarka. Na manta da kai, sai ka bayyana sunanka. Ya ce wallahi mala ina son ka sosai. Wannan mu wuce shi. Allah ƙara albarka, Allah ƙara albarka. Don Allah malam ka roƙa mun Allah ya bani scholarship a Islamic University of Madina, kuma ka gaya wa al'umma su taya ni addu'a. Kun ji saƙon shi? Allah baka ikon zuwa, Allah baka ikon zuwa. Bayan haka ina neman shawara gurin malam. To alhamdulillahi, shawara a nan dai, ka je website ɗinsu. Idan Islamic University of Madina kake so, to sai ka gama sanawiya secondary a nan, shine equivalent, shine daidai wanda zai kai ka, kana zuwa sai ka shiga universities. Amma idan baka gama haya Islam ba, to samun Madina University zai maka wahala. In ma ka same shi, to za su je su mai da kai mutawassida, ko su mai da kai sai ka yi sanawiya. Kaman in ka je da certificate ɗin junior Arabic secondary school, to a can ɗin akwai senior, sai su saka a senior can sai ka gama. To ya kamata ka gama haya Islam, ka yi dukkan subject, wato darussa da suke yi a can ɗin, su ƙur'ani, su hadisi, su fiƙihu, su balaga, su mufassal, su nahau, su sarfu, su arut, su mufassal, su adab da makamantansu. To su ɗin ne idan suka ga certificate ɗin kai su ga yana daidai da yaransu na haya Muslim, saboda haka za ka iya shiga university kai tsaye. Wannan shawara ta farko kenan. Shawara ta biyu, ka duba website ɗinsu, ka buɗe, ina jin www.universityofmadina. Menene, ka duba, sai ka zaɓi ɓangaren da ka fi so, ka fi ƙarfi a kai. Shari'a zalla za ka karanta, ko kuma Quran and Islamic Studies, tunda Qur'ani ka haddace, ko kuma hadis da Islamic Studies, ko kuma da'awa, ko kuma lugha, harshen Larabci. To za ka ga inda ka fi ƙarfi, sai ka yi applying ɗin wannan wajen. Sannan ka duba sharuɗansu da ƙa'idojinsu duka na admission, za ka samu a ciki. Sannan akwai attestation letter da za a baka, guda biyu suke nema, wani da yake nan ya gama can, kamar na nan yawanci ina bayar da shi na nan, duk ɗalibai suna zuwa su karɓa. Sannan Malam Isaka Yunus hafizahullah da Malam Nasir, Malam Nasir Angon Mu'azu, limamin masallacin Angon Mu'azu, duka ɗalibin Madina dai da ya gama, in sun ga attestation ɗin shi da zai tabbatar kar mutumin kirki ne, baka da matsala. To ana samun guda biyu, duka za ka ga komai a nan. Sannan kuma yawaita addu'a da yawaita nafilfilu in kana neman abu, har Allah ya datar da kai. Sannan in ka ji suna daura, ka je kai, ko ɗalibansu suna dawa su yi daura, su yi wani ɗan course haka, workshop, idan ɗalibi ya ci, to sukan compiling sunayen su miƙa musu, yana da kyau. Ko kuma in ka samu hanyar zuwa umra, ka tattara takardunka, duk za ka gani a website ɗin. In ka samu daman yin umra, sai ka je ka ba su hannu da hannu a can student affairs, sai a karɓa maka insha Allahu. Wannan ita ce shawara. Allah Ubangi ya datar da kai, ya datar da duk wanda yake so. Tambaya ta biyu, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya, Allahumma amin. Kafiri ko da ya mutu yana kafurci, wai ba dole ba ne Wai bai zama dole Allah ya sa shi a wuta ba, saboda faɗar Allah Maɗaukakin sarki, labisina fiha ahqaban. Ina son mala ya ƙara mana bayani. Aka je Ƙur'anin tun daga ayan labisina fiha ahqaba, duk wanda zai maka fassara ya ce ba haka ba ne ko haka ne, akwai Ƙur'anan dukkansu, sai ka je ka duba fassaran ita wannan aya ɗin, wa ya fassara ta cewa ba dole ba ne, ba dole ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna tabbas kafiri idan ya mutu wuta za a sa shi. Kai in ba a sa kafiri a wuta ba, ai ma an gama da kai kawai.
Gaskiya ne.
Ka sha wahala a nan. Dabbobi ne kawai Allah ya ce menene? Yawma yanzurul mar'u ma qaddamat yadahu ko wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu. A lokacin da kafiri zai ga dabbobi an gama musu hisabi, wanda ta tunkuri wannan tarama, wanda ta soki wannan tarama, ta jiji wannan tarama, sai Allah ce duk kunu turaban, su kasance ƙasa. To kafiri shi kuma ya ga wuta za shi, sai Allah maɗaukakin sai ya sa buri shi ma da a mai da shi ƙasan maimako a kai shi wuta. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa har ila a cikin Suratun Nisa'i yana cewa Allah baya gafarta wa mutumin da ya mutu yana shirka, baya gafarta masa. Walallazina yamutuna wahum kuffarun ulaika atadna lahum azaban alima. Innamat tawbatu ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bijal thumma yatubuna min qaribin wa laysat at-tawbatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-ana walallazina yamutuna wa hum kuffar ulaika atadna lahum azaban aliman. Kawai Allah ce wanda nake karɓan tubansu shine wanda suka tuba kafin mutuwa ta zo musu. Amma wanda ya tuba sai da mutuwa ta zo masa yana kafiri, ta zo gargara, yana irin minsharin mutuwan na, yana shure-shure, ido sun juya, nan ne zai ce ya tuba ya musulunta. Allah ce bana karɓan tuban wannan. Walallazina yamutuna wa hum kuffarun, haka nan banda waɗanda suke mutuwa suna kafurai, waɗannan kawai mun tanada musu azaba mai raɗaɗi. Wannan shine Allah Ubangiji ya sa mu dace. Saboda haka kafiri da ya mutu, Allah ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati waznan ulaika ashabun nari khalidina fiha. Ayoyin suna nan birjik, ba su abin nan da makamantansu. Sai tambaya ta ƙarshe tana ce assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Allah saka wa malam da alkhairi, Allahumma amin. Malam ya kasance idan ana huɗubar juma'a sai na lura mutane suna yawan shagala da amfani da wayoyinsu, suna chatting da sauran abubuwa, kai har wasu har labari suke yi wa junansu, suke ba junansu. Kuma ni a ɗan ƙaramin sani na hakan bai kamata ba. To malam, don Allah a ƙara fahimtar, babban sani ne wannan kake da shi. Insha Allah. Haramun ne kawai mutum in liman na huɗu ba ka tsaya kana wasa, kana magana, har mutum ya ɗau chatting waya, yana chatting, yana scrolling, yana duba. Abun mamaki ma, abun takaici, wallahi sai ka ga mutum ana huɗu ba ya tashi wa ya je amsa waya, ya je amsa waya. Wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan mutum ya zo ana huɗu ba yana surutu, kai da ka buɗe baki ka ce mai kai wani yi shiru ba a magana, to kai karan kanka ma ka yi laifi. Bayan ya yi laifi, kai ma ka yi laifi. Yanzu misali kuna sallan jam'i, sai wani ya yi magana ce kai malam ba a magana ana sallah. To kai ɗin me kai?
Good example.
Ga mun me kai? Maganan kai. To hatta mutum ya riƙa motsa wani abu a aljuhun shi, kaman ka sa gwangwamin rob ka riƙe shi kana wasa da shi, hatta wannan manzo Allah ya hana.
Gaskiya ne.
Ko kana wasa da tsakuwa, ya ce wa man massal hasa faqad lagha. Wanda yake wasa da tsakuwa ko menene yana zane-zane haka yadda da ake sallah a waje, manzo Allah sassace yayi laifi. Wanda kuma laga ya aikata wannan ya rasa sallah. Kana zuwa attending din juma'an Ka tashi amma baka da ladan komai saboda wannan wasan da ka yi. Sallan Juma'a ta fi ƙarfin ana abin nan, hatta masu cewa idan aka shigo liman na huɗu ba sata burmanka a nan, shimfiɗa a nan, a ku shiga nan, ba a magana. Duk abin da za ku yi, ku yi shi silently. Kuna nuna akwai ba a magana. Idan wani yana surutu, kai karkace mai wane ya shiru, ba a magana. A'a, kai ma ka faɗa tarkon. To sai mutum ya rasa Juma'a akan wannan. Wallahi wayoyin nan sun zamanto mana bala'i da musiba, bala'i da musiba. Mutum zai baro gida akan masallaci ya zo fa, shine farkon zuwa, amma ka samu ya zauna a can yana riƙe da waya. Ta hana shi tahiyatul masjid, ta hana shi dawowa sahun gaba, ta hana shi shigo masallacin, sai ta riƙe shi. Wani sai kaga sai ya zo ya dab zai shiga, sai ya ga an bugo, sai ya koma, sai ya tsaya can. Wallahi da haka da haka har ya haramta masa tahiyatul masjid, ya haramta masa. Abun akwai ban mamaki yanda wayoyin nan suka zamanto mana. Wai ni in an kira ka kaki amsawa, wanda ya kira kan ka fita ka ce ina masallaci ne kan sai ya haɗiye ka ko ya yanka ka don ka nuna mai kana masallaci. Ka yi wa kanka training yanda da wani ya kira ka ma ya ce kai da ƙyar ka samu wani, in dai wannan lokacin ne ni na imani wani yana masallaci, ba za ka same shi ba. Amma in ka ce ƙarya nike, ka gwada. Haka ake son mutum. An san time ɗin ka ba wa Allah ne kawai, shi yasa aka kirawo ka ka zo. Ka bar wayan mana, ka bar wayan. Yanzu hatta tafsirin nan da muke, kaga wani ya tsallake mutane ya fita ya je ya yi magana, yana ta surutu, sai ya tsallako su ya dawo kuma. Duk da gaya ma 'yan Hizba irin waɗannan, in ka fita ka fita kenan, ba za ka dawo kana tsallake wuyan mutane, kana bubbuɗe mutane, ka je amsa waya ka tashi. Wannan rashin ladabi ne na karatu, na majalisin karatu. Bai kamata ana haka a masallatai ba. Da duk na ba da umarni, in mutum ya fita ya fita kenan, ya zauna a can ɗin, in an bugo ya amsa, sai ya kashe ya ji karatu. In an maimako yana tsallake wuyan mutane. Duk wannan abun bai dace a cikin masallaci ba, bai dace ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane, mu riƙa martaba darajar ilimin nan. Idan ana karanta Alqur'ani, Allah ce ya ayyuhal ladina la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli. Ku daina daga muryanku akan na manzo, to ina ga na Allah. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karanta Qur'ani, ku kasa kunne ku ji. Duk wani abun da zai ɗauke hankalinku ku bashi, ku yi shiru, la'allakum turhamun, za ku samu rahamar Allah. Rahamar Allah za ta saukan muku a wannan wajen. Kamar yadda manzo Allah sassa ce majtama qawmun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu illa nazalat alaihimus sakinatu wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul malaika. Ba al'umman da za su haɗu a ɗaki ɗaya daga cikin ɗakunan Allah, masallatai, suna karanta Ƙur'ani, suna ƙara wa juna sani, face sai rahamar Allah wato ta lulluɓe su, natsuwa ta mamaye zukatansu, mala'iku sun sauko suna tsaronsu, sannan Allah zai riƙa alfahari da su, yana ambaton su a can sama wajen mala'iku. Amma mutum ya buɗe mutane, ya buɗe ƙofa, ya je ya jingina, ya yi hira, ya dawo ya buɗe mutane, ba zai yiwu a masallaci ba malam, ba zai yiwu ba mai waya. Malam kaji ko ina yake? Da Allah, Allah saka da alheri, Allah sa mu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.